أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله الكرام. Masu kallonmu da sauraronmu, mune kowa fatan alkhairi a duk inda ya kasance da mu a cikin faɗin duniya. Kamar yadda sanarwa ta gabata, za mu ɗora a cikin shirin nan namu mai albarka, wato tarihin duniyar musulunci, zama na biyu. A yau za mu ɗora ne da shehin malamin namu Sharif Malam Abdul Jalal Habibu, wanda ba bako bane ba. Insha Allahu muna cikin tarihin rayuwar al-Imam Husaini alaihi salam. To amma shehi, wannan karan fa akwai tambayoyi da muka samu masu yawa game da 'ya'yan al-Imam Husaini, kamar yadda wancan sati dama mun tashi da niyyar idan muka dawo wannan zama insha Allahu za mu ɗora ne akan 'ya'yan al-Imam Husaini da kuma irin rayuwar da yayi. Daga nan idan abin ya kai mu har zuwa Karbala, to sai mu ɗora. Idan kuma lokaci bai bamu ba, za mu sa lokaci na gaba sai mu sake zama mu ɗora daga inda muka tsaya. Shehi, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Auzu billah, wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyyin wa alihi wa man tamassaka bihim bi ihsanin ila yawmi yarisillahu al-ardha wa man alaiha wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Mune wa Allah godiya da Allah ya kama wannan lokaci mai tarin albarka a karo na biyu domin ci gaba da tarihin Imam Hussein, wanda a wancan lokaci mun tsaya game da bayani akan hadisai, muka ɗan tsitsinta cikin falololinsa, kuma wanda Imam Hussein baharun ne la sahila lahu, kogi ne wanda ba shi da gefe. Saboda haka sai dai muka ɗan tsatsakura cikin ayoyi. To a wannan sati mun ce za mu tashi bayani akan abin da ya shafi Karbala, wanda shine babban maƙasudin wannan shiri mai albarka. To sai dai na ji a shi Malam Uzair an bujuro da cewa akwai tambaya game da 'ya'yan Imam Hussein, wanda na so mu shigar da su a wancan sati, aka ce sai dai a wannan sati.
Na'am.
To na farko, Imam Hussein yana da 'ya'ya guda bakwai, kamar yadda manzo Allah yake da 'ya'ya guda bakwai idan haka ya inganta. Biyu mata, huɗu maza. Akwai ɗansa na farko shine ake ce masa Aliyu Akbar. Akwai ɗansa na biyu shine Aliyu Sajjada.
Na'am.
Akwai ɗansa Abdullah, wanda ake masa ma laƙabi da Aba Abdullah, ko ake masa alkunya da Abu Abdullah.
Na'am.
Shi Imam Hussein.
Na'am.
Akwai kuma ɗansa Jafar bin Hussein.
Na'am.
Waɗannan su ne huɗu. Akwai ‘'ya'yansa mata biyu, akwai Fatima, akwai Sakina. ‘'Ya'yansa dai guda bakwai ne gabaki ɗaya.
Guda bakwai kenan.
Kamar yadda ‘'ya'yan manzo Allah suke guda bakwai, akwai Abdullahi, akwai Ibrahim, akwai Abdullahi, akwai Ibrahim, akwai kuma Alqasim, wanda ake masa alkunya da wannan ake ce masa Abul Qasim.
Na'am.
Akwai mata, akwai Zainabu, akwai Ruqayya, akwai Ummu Kulsum, akwai Nana Fatima.
Na'am.
Alaihi salatu wassalam.
Na'am.
To za mu ɗora game da abin da ya shafi Karbala.
Na'am.
Bayan da Muawiya ɗan Abu Sufyan da ya mutu.
Na'am.
Ya mutu a shekara ta 60 a watan Rajab.
Na'am.
To daidai lokacin sai shi Yazid ɗansa ya dawo daga Harran.
Na'am.
Ya dawo daga Hawariyin, ya zo domin karɓar bai'a mutanen Sham.
Shi ɗan Muawiya.
Shi ɗan Muawiya Yazid sunansa.
Na'am.
To bayan Imamu Ali alaihi salatu wassalam alaihi salamu, bayan wafatinsa, khalifanci sai ya koma wajen Imamu Hassan, wanda shi Muawiya ɗan Abu Sufyan ya tashi ce bai isa ba, ba shine mafi cancanta da halifancin Annabi ba, shine kaji daliki daga cikin dulaka.
Shi al-Imamu Hassan ɗan na Fadima.
To ba shine mafi cancanta da halifancin Annabi ba.
Na'am. Shi
Wai shi Muawiya wanda ke daliki ne, wanda da ƙarshe suka shiga musulunci, shine mafi cancanta da halifanci. Bayan kuma ya ja da mahaifinsa a Dagis Siffin, da sai da aka zubar da rayuka cikin sahabbai da tabi'ai, sai da aka zubar da rayuka 70,000 da wani abu.
Wato Shi al-Imamu Hassan, Mu'awiya ne ya ja da mahaifinsa kenan Imamu Ali.
Ya ja da shi akan cewa wai shine halifan Annabi ba shi ba ne.
Na'am.
Amma ya fito da da'awar jini na Usman ibn Affan cewa bai yadda ba sai ya fito da qatlatu Usman sannan zai masa mubaya'a. Da ƙarshe kuma ya ce ai duk wannan yaƙin da muka yi aka zubar da rayukan nan ba mun yaƙin nan ba ne don ku yi azumi don ku yi zakka, na yaƙe ku ne li ata'ammara alaikum, wanda yana cikin Albidaya wan Nihaya na shi Ibn Kathir, Abul Fida Ismail Ibn Kasir.
To akramakallah, ita wannan kalma jumla da ka faɗa ta cewa ba na yaƙe ku ba ne don ku musulunci, a faɗe ta da Hausa saboda ba.
To eh, na ba na yaƙe ku ba ne don ku yi azumi, ba na yaƙe ku ba ne don ku yi aikin haji, na yaƙe ku ne don in zama shugaba a kanku, kuma yau na zama ana kila yi wannan huɗu ba.
Na'am. Na'am. La ilaha illallah.
To bayan Imamu Hassan da ya ga idanu sun jajor za a zubar da jini, kuma bayan nan akwai wata siyasa da shi Amru dan As isa Mu'awiya kutsa wasu jama'arsa a gaban Imamu Hassan, suka je suka ce da shi to ai kada a yi yaƙi, tunda dai kaga wannan ka yi haƙuri, tunda ka shi ya fi ka shekaru, zai iya mutuwa kafin kai, saboda haka kawai ka bashi in ya so daga baya, amma ka sa masa sharaɗi a shura ƙarshe za a zo a yi shawara a ga waye ne mafi cancanta.
Na'am. Na'am.
Mama Hassan ya ɗauki halifanci danƙa masa. Suka kaji wani hadisin na Abi Bakrah, innabi ni haza sayyidun wa la'alla Allah ay yusliha bihi bainal fi'atayn min al-muslimina, wanda wannan hadisi maudu'i ne wanda Abu Bakra shi ya kaji wannan hadisin ataki game da wannan hadisi wanda ba a yi shi ba.
Wato shi kansa wannan hadisin da ake faɗa ba ingantacce ba ne.
A hadisi ne kagagge, yana cikin Bukhari a cikin Kitabul Fitan, amma hadisi ne kagagge wanda za mu zo kansa saboda hadisi ne duk duniya.
Na'am.
Shi Abu Bakra ya ce ya ji ne daga wajen mazala, mazala ya faɗa haka akan mumbari, wanda duk sahabatu gabaki ɗaya tun daga waɗanda suka yi khalifancin farko Abubakar, Umar bin al-Khattab, Usman, Ali gabaki ɗayansu ba wani wanda ya san hadisin. Hatta su Abu Hurairah, Ibn Abbas ba wanda ya san hadisin sai shi Abubakar. Shi kaɗai ne wannan hadisin.
Wato a wannan shekara 30 ɗin ta farko ba a san da hadisin ba.
Eh, a ba wani hadisin gabaki ɗaya sai a wannan lokacin aka yi shi.
Sai a wannan lokacin aka san shi.
Sai a lokacin aka san hadisin shekara ma 40, ba kusan 40 da wani abu.
Shekara kusan 40 ma kenan.
To lokacin da ya tashi da ya bashi, to sai ya yi makida, sai ke ganin to akwai matsala, sai ya shiga ya fita, aka bawa matarsa Jada'atu bintu Qais al-Anbariya da ta sanya wa Imam Hassan guba isha izawantar da kayan cikinsa, wanda a lokacin yi wa faci.
Na'am. Matarsa ta aure?
Matarsa ta aure wadda yake tare da ita, ita aka bawa akan cewa zaki zama Fulani, cewa zaki zo zan aure ki da shauransu da alƙawura da aka yi masa. To bayan wannan lokacin da shi Muawiya dan Abu Sufyan kafin ma tukunne ya mutu, sai da ya karɓi mubaya'a akan ɗansa a shekarar da aka da ya aikin hajji na ƙarshe. Ita da duk sahabbai ga baki da ya ce duk wanda yi magana a cikin ku sai na sa kansa ya riga kalmar sa fita. Ita ya haɗa su, ya ce to mun haɗu ga baki ɗayansu ga su, kuma mun yi shawara babu wanda yake mafi cancanta da ya gaje mu idan ba ɗanmu ba, shine Yazidu. To bayan da Yazidu, bayan da shi Muawiya ya rasu a shekara ta 60, sai shi Yazid ya dawo daga Hawariyin akan cewa ya zo ya karɓi wannan khilafa. Mutanen Sham suka yi masa mubaya'a, sannan ya aika zuwa ga gwamnansa na garin Madina, shine Walid ibn Utba, akan cewa ya fuskanto da Quraisha ga baki ɗaya su zo su yi masa mubaya'a. Amma farkon wanda zai fara fuskantowa su yi masa mubaya'a na farko akwai Abdullahi ibn Zubair, akwai Abdullahi dan Umar, akwai Imam Hussein.
Na'am.
Wannan a shugabanto da su lallai a tarsasa su yi mubaya'a, saboda suna daga cikin candidate na khilafa, in ba su yi mubaya'a ba akwai matsala.
Wannan mutum uku ko suna so ko ba su. To.
Kuma bayan Sayyidina Hassan daman da ya zauna a garin Kufa, to da ƙarshe sai koma Madina, ya zauna a nan rayuwarsa ta ƙare, aka binne shi a cikin Baki'a. To bayan dawowarsa da ya kira ya ce lallai lallai su zo su yi mubaya'a. To amma Balazuri, Ahmad bin Yahya al-Balazuri, wanda ya rasu shekara ta 279, ya ambata cewa Imam Hussein lokacin da aka je aka ce da shi, in ji gwamna ya ce lallai lallai zo ka zo ka yi mubaya'a ga Yazid, sai ya fita da daddare, sai da shi da Abdullahi ibn Zubair, da shi da Abdullahi ibn Zubair da Imam Hussein, sai suka ce to yanzu Ai bai kamata a ce yanzu mun ba aya ba, ku bari bana sai da safe. To kafin safen Imam Husaini ya fita daga garin Madina ya koma garin Makka. Amma da akwai wasu ruwayoyi na tarihi masu tarin yawa waɗanda suka ce a wannan lokaci Imam Husaini ya bari sai da garin ya waye, sannan ya zo ya same shi ce kai yanzu ni zaka ce in yi wa jikan Hindun baya akan karagar kakana? Ya ce to ba zan ba. To a lokacin Imam Hussein ya tafi ya haɗa inasa inasa gabaki ɗaya suka tafi zuwa garin Makka. Aka ce to bayan nan shi Walid ya tura da Rakib, ya tura da mahaya ayari mutane 30 su bi bayansa. To lokacin da labari izo cewa Imam Hussein da shi da Abdullahi ibn Zubair sun tafi zuwa garin Makka, Sayyidina Hussein ya sauka a cikin Daru Abbas, wanda wan mahaifinsa ne shine Abbas ibn Abdul Muttalib.
Na'am. Na'am.
Sannan ibn Abdul Muttalib kai ƙani ne ga kakansa shine Abbas.
Shi Abbas.
Eh, Abbas ya sauka a gidansa. Shi kuma Abdullahi ibn Zubair ya sauka a gidan a haramu na Makka, a nan ya sauka. Shine shi kuma mugun mafadi Marwan ibn al-Hakam sai ya rubuta takarda ya aika zuwa ga Yazid ga fa abin da Walid ya yi.
Marwan.
Maza maza labari da ya je zuwa ga Yazid cewa ga abin da ya yi, sai ya sauke shi da kan wannan gwamna, sai shugabantar da Amr ibn Sa'id al-Ashdiki, yace to kai ne gwamnan mu a garin Madina. Shi wannan sai ya fita.
Shi Marwana aka sauke kenan.
Eh, a ba Marwana, shi Marwana ai waziri ne.
Waziri ne kenan.
Shi Walid ibn al-Utba Shi aka sauke, aka ce to yayi sakaci tunda har ya bari Imam al-Hussein ya fita, to wannan sakacin da yayi an cire shi da garin daga shugabanta.
Shi aka sauke.
To lokacin da Imam al-Hussein ya koma zuwa garin Makka, sai labari sai ya koma wa su mutanen Kufa cewa Muawiya fa ya mutu. Sai suka haɗu, sai suka yi shawara, sai suka zauna a gidan Suleiman ibn Sard al-Khuzai, sai suka rubuta takarda. Abinda suka rubuta suka ce inna la nusalli ma'a Nu'man ibn Bashir, ba ma sallah tare da Nu'man dan Bashir, juma'atin wala Eid, ba ma sallar juma'a da shi ko sallar Idi. Saboda haka maza maza Husainu fal ajal fa ajal, maza maza ka gaggauto ka zo za mu kore shi, kai ne shugaban mu. Kaga takarda ta farko kenan da ta zo masa. Kai takaddu suka dinga zuwa masu tarin yawa. Daga ciki akwai takaddar Suleiman ibn Sa'd al-Khuzai, akwai irin su ta Musayyib ibn Najba, akwai irin su Rifa'a ibn Shaddad, akwai irin su Habib ibn Madahir al-Asadi, duk suka rubuto takardu. Sai da aka samu takardu su gaza 53 ba suna zuwa Imam al-Husaini cewa lalle ka gaggauto ka zo garin Kufa za mu dafa ma, kai ne halifan Annabi.
Daga su mutanen Kufan ne suka aiko masa ya zo.
Eh, cewa suna buƙatar ya zo.
Suna da buƙatar sa.
Yawwa, ya zo saboda za su fitar da gwamnan shine Nu'man ibn Bashir, suna so za su fitar da shi, za su ainihin shugabantar da shi a nan. To a wannan lokaci sai suka sake aiko wata takarda tare da Hani ibn al-Hani as-Sabi'i da Sa'id ibn Abdullahi al-Hanafi, sai suka aiko da takarda da shi. Abin da ya zo a takardar, muna ganin ba wani wanda ya cancanta ya zama shugaba, ya zama halifa in ba kai ba. Dan giya ba zai zama mana shugaba ba. Fal ajal fal ajal, maza gaggauto gaggauto ka zo za mu dafa. Suka dinga aiko masa takardu daban-daban daban-daban daban. Suka aiko daga ciki suka ce bismillahir rahmanir, to shikenan Imam Hussein sai ce to tunda sun faɗa haka a aika musu. Suka ce da shi fa inna nasa yanzurunak, mutane sun zauna suna ta jira ka, kawai kai ake jira. Wala ara lahum fi ghairik, ba sa ganin ba wani wanda ya cancanta idan ba kai ba, saboda haka gaggauto, wassalamu alaika. Takarda ta zo masa kenan. Nan bayan shi akwai Shams ibn Raba'i, akwai Hijar ibn al-Abhar, akwai Yazid ibn Haris da sauransu, duk suka rubuta. Akwai Muhammad ibn Umair Taimi, duk sun rubuto takardu cewa Imam Hussein, kuma waɗannan din manya ne a garin Kufa din.
Manyan mutane rubuto takarda.
manya kamar a ce irin su Kansuloli, kamar irin su a ce ciyaman, manya ne haka garin Kufa, cewa ya zo za su dafa masa.
Kansiloli,
To shikenan, Akwai wata takarda ma wadda ta zo ta wajen wani babba daga cikinsa, ana ce masa Muhammad ibn Umair At-Taimi.
Na'am.
Yake cewa bayan ya aiko takarda sai ce amma ba bayan haka faqad aqdara jinab, sadiqa yabanya fa yayi kore. Yace wa aina atis simar, 'ya'yan itaciya sun nuna, dumi atil jimam, sannan kuma koguna sun cika sun yi tab, kawai kai ake jira ka za a dafa ba. Fa in shi ita faqadim, idan ka ga dama ka zo alajin dukkan mujannada, ka zo za mu haɗu da kai, za mu dafa maka, lalle ka zo ka murƙushe wannan azzalimi shine Yazid dan Abu Sufyan, ka murƙushe shi. To shikenan Imam Husaini iga duk waɗannan maganganu masu tarin yawa da ya gani a cikin su cewa kamar suna so su nuna cewa lallai za su dafa masa kan wannan.
Na'am.
Kenan Imam Husaini kuwa iga waɗannan takardu sun yawa, daga wannan takarda sai wannan, sai ga to ai ya cancanta je ya dafa musu. Kenan Imam Husaini ya azama yace to abin da nake so da ku, ku rubuta musu Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na'am.
Min Husaini ila mala'ihi, ce daga wannan takarda daga Husaini zuwa ga mutanen sa minal mu'minin wal muslimin, amma ba fa inna hani'an wa sa'idan aqdama alayya bi kitabikum. Hani da Sa'id sun rubuto min takaddunku, sun kawo min takaddunku da kuka rubuta. To amma wa qad ba'astu ilaykum, na aiko muku aki dan uwana wa ibni ammi, na aiko muku dan ammi na gashi, wa siqati min ahli baiti, da amintacce na daga cikin ahli baiti, shine wa? Shine Muslim ibn Aqil. Yace na aiko muku da shi.
Aqil. Aqil dan uwan Imam Ali ne kenan shi ma?
Eh, shi kuma Muslim ibn al-Aqil, Aqil shine nan dan uwan Ali.
Kaman wa da kani ne kenan shi.
Kamar shi dan baffansa ne.
Na'am.
Kamar a ce dan wa da dan kani.
Na fahimta.
Shi Aqil ga Aqil shi wa ne na Imam Ali. Suna daga cikin ƴaƴan Abu Talib.
Masha Allah.
To sai ya ce masa to, sai ce musu to ga dan dan uwana nan, ga dan baffana nan zai zo gare ku ya rubuta min halin ku yaya kuke ciki. Idan aka ga cewa in zo sai in zo. Yace idan ya rubuta min abin da ya rubuta min na lamarin ku, yace zan zo muku aqdamu ilaykum wa shikan insha Allah. Yace domin fala amri, ina rantsuwa da ubangijin rayuwana, mal imamu illa amil bi kitabillah, ba wanda ya cancanta ya zama shugaba sai mai aiki da littafin Allah. Yace kuma ba wanda ya cancanta ya zama shugaba sai wanda zai yi adalci, ya shirya zuwa ga kan gaskiya, wa habisu nafsahu ala zatillah, kuma ya tsare kansa bisa ga girman Allah. Wassalam. Ya rubuta wannan a takarda, ya bashi, ya ce gashi ka tafi da ita. Muslim ibn al-Aqil ya tafi tare da shi da abokantakar wani ana ce masa Abdurrahman ibn al-Harbi da Qais ibn Mushar as-Saidali.
Na'am.
Ai Saidawi, as-Saidawi kai, as-Saidawi afwan, da Umaratu ibn Ubaidin Saluli. Yace to ka tafi da waɗannan masu yi maka rakiya su uku. Muslim bai tsaya ko ina ba sai da ya je zuwa garin Madina, ya samu madugai biyu. Madugu shine masanin hanya. Samu madugai biyu akan cewa zo su tafi da, saboda shi a lokacin idan za ka yi tafiya sai ka samu madugu wanda ya san hanya, hanyar da ya kamata a bi da hanyar da babu yan fashi, hanyar da babu kayayyakin jeji.
Kenan.
Saboda haka sai ya tafi da guda biyu. Suna cikin tafiya ma ɗaya saboda zafin rana, ƙishirwa ta game shi, ice gagarin kuna.
A cikin waɗanda suka fara
yawa har har ya aiko da Imam Hussein takarda cewa hanyar nan fa an sha wahala. Imam Hussein ya ce to a daɗa jurewa dai, a ci gaba dai da tafiya, a je a ga yaya lamarin yake. Kenan bayan tafiyarsu, lokacin da Muslim ibn al-Aqil ya sauka zuwa Kufa, ya sauka a gidan wani ban Allah ana ce masa Mukhtar ibn Abi Ubaidillah Saqafi, da ya sauka a gidansa. Lokacin da ya sauka a gidansa suka haɗu kankace mi wannan, sai ga mutane 3,000 suka zo suka yi masa baya.
Shi Muslim dan uwan al-Imam al-Husaini kenan da ya fara yin gaba.
Da ya fara gaba. Kankace mi wannan, Sai gashi 2,000 sun sake zuwa, 3,000 sun fa sake zuwa. Ɗan runduna kan kace wannan sai da runduna zai kai 30,000. Kaga ai dole ya yarda abin da suka faɗa.
Gaskiya ne.
Lokacin da ya ga wannan runduna haka sun zo, abin nan da nan ya kankama, Kufa ta kankama. Sai ya aika da takarda ya rubuta zuwa ga Imam Husaini cewa lalle wannan abin da aka faɗa gaskiya ne, saboda haka ka gaggawa ka tau, za su dafa maka. Ya aika da takarda, takarda sai ta tafi. To dama mun faɗa mun ce gwamnan garin Kufa a lokacin Nu'man ibn Bashir. Yazid sai ya ji labari, sai au haka yi, sai ya ce to an cire shi. Gwamnan garin Kufa shine Ubaidillah Ibn Ziyad la'natullahi alayhi.
Wato aka cire wancan aka sa sabo.
Yawwa, aka cire Yawwa, saboda ya ce kai, ya ce yanzu, ya ce har zai bari ya zamana cewa har a samu wasu sun zo sun masa baya mutane 30,000.
saboda shi wancan bai yi abin da suke so.
To fa idan aka ba bari yayi ƙarfi fa zai iya zuwa fa ya zo ya zubar da mu daga wannan kujera. To daga sai aka cire Nu'man ibn Bashir, aka sanya Ubaidillah Ibn Ziyad, kai ne gwamnan garin Kufa. Da zuwansa abin da yi, sai ɗauki shugaban 'yan sanda, shugaban dawaku na 'yan sanda, sai ce da shi maza maza, shine ana ce masa Hussein ibn Namir, sai ce da shi maza maza je ka zuba aya, maza maza je ka zuba ayari a cikin garin. Sai je ai kuwa yasa aka kamo masa Muslim ibn al-Aqil, ya ɓuya aka kamo shi. Aka fa kafin ma a kamo shi tukuna sai da aka yi ɗan tinja tinja aka yi yaki.